Maganan kana aiki da ita, to don me za ka yi fada? Duniyar nan tunda aka yi duniya har ana da kasa, babu kabari mai darajar kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah shine gaba ma a cikin. An fahimta? Amma ba za a je kai dai ka je da niyyar ziyarar masallaci, duk wannan kai ka dora mu kanka wahala. Eh, kai ka dora mu kanka wahala. Farko mas'alar da ka riƙe kana kai kicin kicin kana ta da jijiya din, muttafaqun alaihi ne ko mukhtalafun ne? La tushaddu rihalu illa ila kaza kaza, ba haka ba ne ba? Wannan mas'ala fassaran da aka bayar mujma'un alaihi ne ko mukhtalafun fi? Mukhtalafun fi. To ko Shehu Usman dan Fodiyo a cikin littafin ya ce ba za ka ja da mutum ba sai akan mas'alan da aka yi ijma'i akai. Amma mas'alan da aka yi saɓani, kai kana ganin kaza, shi kuma yana ganin kaza, to me ke na fada? Dole ya hakura da kai, in ya kiya dole ka hakura da shi. Abubuwan da ba a fahimta ba kenan ake ga abu ya danganci manzo Allah, sai ka jefa magana kaman daga nan sai shaitan ya saka maka me kiyayyen manzo Allah a ɓoye a fakaice. An fahimta? Ziyarar yanzu ai an to yanzu wajen ku ya halatta a ziyarci manzo Allah ko bai ya halatta? Wace wajen da masallacin da kace ka yarda a jiya ziyarci, wane ne ya samu darajar wani? Manzo Allah ne ya samu darajar masallaci? Masallacin ne ya samu darajar wa? Madina ta samu munawwar, ta samu haske, ta samu ɗaukaka. Darajar wa? Darajar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana fahimta eh? Ne? Kowa tafi da kan abin da ba zai yi ba, zai sha wahala ya dawo daga baya. Zai sha wahala ya dawo daga baya. Abin da za ka fara bincikawa, wannan matsalar da na tafi ni ne haka da malamai na da suka koya min ko ijma'i a kai. Abin da kake gani ɗin nan, wa'insu malamai su ma suna ganin haka, baka isa ka ce ba malamai ba ne, baka isa ka yi musu darajar su ba a cikin ilimi. To shi yasa Shehu Usman bin Fodi ya ce ba za ka yi tada hankali ko faɗa ko jayayya kan matsala da take mukhtalafun fiha ba, sai dai mujma'un alaiha ka tafi wani zai kawo saɓani, to za ka yi mishi inkari. Amma mukhtalafun fi, wa'ansu manyan malamai sun ce kaza, wa'ansu manyan malamai sun ce kaza, sai ka ɗauki ɗayan maganan kana aiki da ita, to don me za ka yi faɗa?
Alhamdulillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. A ‘yan uwa musulmi, ji dai bayani gwalagwalai, gwalagwalai bayani daga bakin shehin malami Dr. BUK, Allah gafarta masa kurakuransa. Duk izalancinka, duk wahabiyancinka baka kai shi ba. Amma dai kitamuhu misik, ƙarshen bawan Allah ya yi kyau. Duk wata akida da take yaki da janabin manzon Allah Sai da ya tattara ya wasar da ita kafin wafatinsa. Kuma Allah ya masa gamo da katar, duk a ƙarshen rayuwarsa ne ya warware wannan matsaloli. Amma da ba irin cin mutuncin da bai yi ba, ba irin zagin da bai yi ba, ba duk halayyan wahabiyancin da ba wanda bai yi ba. Amma dai da yake Allah yana son sa da rahama, kuma ya karar da rayuwarsa wajen karanta hadisan manzon Allah. To amma ƙarshe dai Allah ya cece shi. Yanzu dai ka ji kalaman da ya faɗa. Duk duniya ba kabarin da ya kai kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk duniya babu wani kabari da ya kai kabarin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a kima da daraja. Ya ce to wannan maganan da ka kawo mujama'u akan an yi ijma'i a kanta ko kuma saɓani aka samu a kanta. Wannan maganan da ka ɗauko na cewa la tushaddu rihal illa ala salasatil masajid, magana ne wanda akwai saɓani, ba ma saɓani ba, wanda wannan kirkirarren magana ne daga Ibnu Taymiyya bayan wafatin manzala da kusan shekara 700. Amma maganan cewa ziyarar kabarin manzon Allah, ya ce magana ce wanda an yi magana ce wanda an yi ijma'inta. Wa yake magana? Shehinku, malaminku. Shasa idan ka zauna ka dubi izala gaba ɗayanta, wato wata sinanniyar akida ce wanda Allah ya jarrabi wanda Allah ya jarrabi masu yinta da shi. Saboda duk abin da zaka je ka ɗauko a cikin izala, zaka je ka same ta abu ne wanda yake daga baya suna zuwa su warware kansu da kansu. A shi dai jiya mun yi karatu na me sunansa, a Dr. Pantami, Professor Pantami. Ya yadda manzo Allah ya san gaibu. Ya ba da kisa a cikin bayan Allah, ba akwai waɗanda su ba cewa suke Allah kai mana ba, ba addu'a suke ba, a rantsuwa za su yi da bakin Ali Pantami. Amma ba rigiman da ba a yi akan 'yan izala ba a can cewa manzo Allah bai san gaibu ba. Shasa duk wani abin da zai kushe darajar manzon Allah, duk wani abin da zai kushe martaban manzon Allah, to 'yan izala suna nan akan wannan ɗin. Saboda haka 'yan uwa, maganan Dr. Biuke bari mu ɗauke ta a kaɗan.
Duniyar nan tunda aka yi duniya har ana da kasa, babu kabari mai darajar kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai? Akwai ko babu? Garin ku akwai? Babu ko? To duk malamai kuma suna cewa tusannu ziyaratul quburi, ba malamin da ya saba ni kan haka.
Sai yanzu kun ji ba, duk duniya akwai kabarin da ya kai kabarin manzon Allah. Duk duniya. A garinku akwai kai? Duk duniya akwai kabarin da ya kai kabarin manzon Allah. Amma sai ka samu wani sinannen yaro figagge, dan zani anguwa ya fito ya ce maka in ka je ka tsaya a kabarin manzon Allah kaza da kaza, ya faɗi kalmomi munana. In banda aka sana ina za a yi wannan sinanniyar magana? Saboda me? Haka malamin sa yake, haka malamin malamin sa yake. Saboda me? Rashin ganin darajar manzon Allah. Sannan kuma gashi na Ali Pantami jiya mun ɗauko mu karatu yana cewa akwai wanda ya shiga raudan manzon Allah zamanin Muhammadu ibn Munkadiri, yana cewa ya Ubangiji, ga garin masoyinka, garin Madina, an yi ta addu'a ba a samu ruwa ba, wallahi tallahi sai ka yi mana ruwa. Sahabbai sun je sun saya sun kabarin manzon Allah sun yi addu'a. Ga Imam Malik da Abu Jafar Mansur ya shigo zai yi ziyara, Imam Malik ya ce masa la tarfa sautaka fi hazal masjid. Saboda me? Inna Allah azza wa jalla addaba qauman. Allah subhanahu wa ta'ala ya ladabtar da wasu mutane a cikin wannan masallacin. Qala la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Wa zamma qaumun, yayi wa wasu gargaɗi akan cewa innal ladzina yunadunaka min wara'il hujurati aktsaruhum la yaqiluna. Ƙarshe da Imam Malik ya gama masa nasiha cewa wa madaha qauman, kuma ya yabi wasu jama'a a cikin wannan masallacin. Innal ladzina yaghudduna aswatahum inda rasulillahi ulaika allazina imtahana Allahu qulubahum littaqwa lahum maghfiratun wa ajrun azim. Ƙarshe Abu Ja'far Mansur ya ce Imam Malik, na gamsu, na ji daɗi, yanzu zan yi addu'a. A astaqbilul qibla am adbara? Shin yanzu zan fuskanci a astaqbilul qiblata am astaqbilu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam? Zan fuskanci alqibla in yi addu'a ko is fuskanci manzon Allah? Kaji abin da Imam Malik ya ce, lima tasrifu wajhaka anhu wa huwa wasilatuka wa wasilatu abika Adamu alayhi salam ila yawmil qiyamati. Yace dan me zaka juya fuskanka ga barinsa? Saboda shine wasilarka, ma'ana shine saninka zuwa ga Allah. Ba kai ba Abu Jafar Mansur, abuka Adam, babanka Annabi Adamu ma, Annabi Muhammadu shine wasilarsa zuwa ga Allah subhanahu wata'ala a ranar kiyama. Wannan magana Imam Malik. Amma wani ɗan iska sinanne yaro ko kankashe shi bai yi ba, amma ka ji yadda yake rashin tarbiyya da rashin kamar sa'an babansa. In za ka yi shekara 1000 kana kira kana zaune a kabarin manzon Allah kaza da kaza da kaza, sinannun yara. Ga a zamanin Sayyidina Umaru wani mutum ya zo ya saya a kabarin manzon Allah ya ce ya Rasulallah istasqi li qaumika fa innahum qad halaku. Ya Rasulallah, ka shayar da al'ummanka saboda al'ummanka fa sun kusan su halaka saboda fari, saboda fari. Me manzan a sai ya saya ya juya. Daga nan ya yi mafarki ya ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to za ku samu ruwa, kuma ka isar min gaisuwa na zuwa ga Sayyidina Umaru, kuma ya lura da al'amarin al'ummansa. Mutumin ya zo ya gaya Sayyidina Umaru, wa yake gaya Sayyidina Umaru? Ya ce na je na gaya wa manzon Allah ya shayar da al'ummansa ruwa. Ka shine lafazin da ya faɗa, istasqi li ummatika, ka shayar da al'ummanka ruwa. Sayyidina Umar bai ce kai mushriki ba a zuwa kabari a yi addu'a. Amma sai ka samu ɗan iskan yaro ɗan ɗani anguwa ya fito yana maganganu marasa ladabi. Ya ce kuma in isar maka da gaisuwa, kuma ya ce ka kula da al'amuran al'ummanka. Sai na ya fashe da kuka. Zamanin Nana Aisha an zo an kawo kukan fari. Nana Aisha ta ce a yaye kan kabarin manzon Allah ya yi ido huɗu da samaniyan duniya. Aka zo aka yaye saman kabari manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kabarin manzon Allah yana arba da saman duniya, hadari ya haɗu aka yi ruwa. Wannan dukka ya faru a zamanin sahabbai. Amma wani ɗan iska fasiki yaro bai kai ko'ina ba. Wannan shine addini. Addini da za a hada shi da cin mutunci manzon Allah. Duk wani abin da ya danganci manzon Allah sai an yi masa karan saye. To mu je.
Wai me kenan? Sunna an sunnanta ziyarar ne. Ashe kabarin manzo Allah shine gaba ma a cikin wannan.
To
An fahimta? Amma ba za a je kai dai ka je da niyyar ziyarar masallaci, duk wannan kai ka dora ma kanka wahala. Eh?
Kai ka dora maka kanka wahala. Farko mas'alar da ka riƙe kana kai kicin kicin kana ta da jijiya din, muttafaqun alaihi ne ko mukhtalafun ne? La tushaddu rihalu illa ila kaza kaza, ba haka ba ne ba? Wannan mas'alar fassarar da aka bayar mujma'un alaihi ne ko mukhtalafun fi? Mukhtalafun fi. To ko Shehu Usman dan Fodiyo a cikin littafin ya ce ba za ka ja da mutum ba sai akan mas'alan da aka yi ijma'i akai. Amma mas'alan da aka yi saɓani, kai kana ganin kaza, shi kuma yana ganin kaza, to me ke na fada? Sai dai a tattauna kawai.
Kaji abin da malamin ka ya faɗa. Ya ce wannan kai ka ɗaura wa kanka wahala. La tushaddu rihal illa ala, ya ce kai ka ɗaura wa kanka wahala. Shin wannan fasaran da aka kawo maka an yi ijma'i a kanta ko kuma an samu saɓani a kanta? Ya ce an samu saɓani a kanta. Fassara ce da an samu saɓani a kanta. Ita cewa la tushaddu rihal illa ala salasati masajid. Amma akan ziyarar kabarin manzon Allah duk duniya ba a samu saɓani. So saboda haka abin da muke magana, duk wannan maganganun da ake ɗaukowa don a ci mutuncin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ba wani abu ba ne. Allah ya jarrabe su da kin manzon Allah ne. Kin manzon Allah ne. So yanzu dai kaga abin da ya ce wannan masifa ce wanda kai ka ɗaura wa kanka. Saboda me? Ziyarar kabari manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a dawo matun asali tukun a dawo. Shin abin da malaminka ya koya maka nan shi abu ne wanda yake akwai saɓani a kanta ko kuma ba saɓani a kanta? Akwai saɓani a kanta. Amma duk duniya wa ya ce akwai saɓani wajen ziyarar kabari? Babu. Sake jinsa.
In ka kiya dole ya hakura da kai, in ya kiya dole ka hakura da shi. Abubuwan da ba a fahimta ba kenan ake ga abu ya danganci manzo Allah sai ka jefa magana kaman daga nan sai shaidan ya saka maka me kiyayyen manzo Allah a ɓoye a fakaice. An fahimta wannan matsala kenan ta ziyarar. Yanzu ai an to yanzu wajen ku ya halatta.
Ya ce duk abin da ya shafi manzan Allah ya ce ladabi ake mata. Amma sai ka samu mutum ya ce sai ya jefa mummunan magana a kai. Abin nan ana magana akan manzan Allah, to sai ka nusu ka bi dalla-dalla. In ka yi almajiri ne ka je ka yi karatu. In ka yi mabiyi ne ka saya ka nusu ka fahimci ina aka dosa. Amma sai mutum ya ɗauka ɗan iska, baka taba zuwa makaranta ba, baka san me ake magana ba, sai ka soma baki ka ɗauki magana ka jefa. Yace sai daga nan ya ce sai a sa maka kiyayyar manzon Allah a fakaice. A fakai gashi wannan wa yake magana? Malamin ku yake magana. Yace sai a sa maka kiyayyar manzon Allah a fakaice. Saboda haka abin da ake magana nan ba kan ubanka ake magana ba, ba kan uwarka ake magana ba, akan manzon Allah ake magana. To sai ka nusu, sai ka nasu, kai ladabi, sai kai ladabi. Sannan kuma abin da ke sai ka duba wanne magana ce aka yi ijima'i a kanta, wacce magana ce aka samu saɓani a kanta. Shi yasa daga baya ma yake cewa yanzu in akwai aikin hankali, ya ce kai da kace ba a zuwa ziyarar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai dai masallaci, ya ce to masallacin shi ya ci albarkan manzon Allah ko manzon Allah ne ya ci alfarman masallaci? Duk dakikancin ka kai ka san cewa masallacin shi ya samu tabarrukin manzon Allah. Birnin Madina ne ya ci albarkan manzon Allah ko manzon Allah ne ya ci albarkan birnin Madina? Manzon Allah, Madinan ne ta ci alfarman manzon Allah, masallacin ne ta ci alfarman manzon Allah.
Ba dan manzon Allah ba, ba bararraban masallacin Madina da masallacinmu a Nigeria. Amma saboda Masjidun Nabawi shi yasa ta samu albarka. Saboda haka menene abin da ake magana? Wani kawai dan banza dan iska wanda ba zai amfane ka ba a duniya da lahira, kawai don akida ya faɗi magana kawai ka zunduma ka tafi. A ka saya mana lokacin da ake magana da wannan fa ana magana ne tsakanin manzon Allah da wasu mutane, to sai ka nutsu ka bi abin a hankali, ba cin mutunci ba, ba zagi ba. Saboda ka kuskura ka furta wata kalma wanda za shafi janibin manzon Allah, har abada an yanke ka kenan, har abada an yanke ka kenan, rayuwarka ta lalace wanda ba za ta dawo ba. Shi yasa a karatun a jiya da na yi ma Rijiyar Lemo wanda yake cewa ai an san zagi, ko yaro aka yi wa zagi ai zai gudu ya je. Yace janibin manzon Allah ba wai a shari'a za a yi a san a ce zagi ba, saboda duk waɗanda suka Allah ya gaya mana sun yi su'ul adab a janabi manzon Allah, ba a shar suka zuba ba. Kalmomin da suka faɗa Allah ya gaya mana, la in rajana ila al-madinati, da su la tunfiqu alama inda rasulullahi hatta yanfadu walillahi khazani samawati. Wayannan kalamun suka faɗa, Allah ya tsine musu, ya ruguza ayyukansu kaf gaba ɗaya. Karshe manzon Allah ya bashi rigansa bai amfane shi ba, manzon Allah ya yi masa sallan gawansa bai amfane shi ba, manzon Allah ya saya akan kabarinsa ya yi masa addu'a bai amfane shi ba. Abdullahi ibn Salul, Abu Lahab, kalman tabballaka ya gaya wa manzon Allah, wali haza jama'atana tabballaka. Allah ya saukar da sura sukutum, tabbaja da Abi Lahabin wa tabba ma agna anhu maluhu wa ma kasaba sai sula naran zata lahu wa muratu. Matar sama da ta soma bakinta mai wari aka sine mata ita ba, aka hada su aka yi musu kuɗin goro a wuta. To wannan shine manzon Allah. Zulhuwaisara ba ashar ya ruga ba. Zulhuwaisara cewa yayi i'idil i'idil adalci, yana tuhumar manzo Allah da rashin adalci. Manzo Allah take ya ce masa wailaka ya Zulhuwaisara, man ya'dilu idza lam a'dil, waye zai yi adalci ni in ban yi adalci ba? Daga nan ya aka sine masa, kuma daga nan ne aka samu tushen izala da wahabiyawa. Dan da Sayyidina Umar ya zare takobi zai sare shi, Sayyidina Umar manzo Allah Sayyidina Umar ya ce azinni an adriba unuqahu. Manzo Allah ya ce da'ahu fa inna lahu ashab, ka rabu da shi, wannan ai uban tushen ne. Yace akwai abokanansa da za su bayyana a ƙarshen duniya. A wani hadisin a sosonsa akwai wasu mutane da za su bayyana a ƙarshen duniya, wanda in kaga sallansu za ka raina sallarka, in kaga azuminsu za ka raina azuminku, in kaga kana suna karatu za ka raina karatun alkur'ani ka, za ka dinga jin zancen fiyayyen halitta a bakinsu. Suna kira zuwa ga kitabu wa sunna, su kuma ba su da mahada da kitabu wa sunna. Karshe manzo Allah ya ce yaqra'una alqur'ana la yujawizu imanihim taraqihim, imaninsu duk bai wuce a baki ba, bai zo makogoro ba ma, balle ya shiga zuciya. La yujawizu imanihim taraqihim yamruquna min ad-dini kama yamruqu sahwa an ramiya, suna fita daga addini kamar yadda kibiya take fita daga bakarta. Sun malaya una kuma in sun fita addini ba sa dawowa, a kafirai za su mutu. Ya mutum zai dinga kallon manzo Allah kullum a mutum kamar sa ba zai fita daga addini ba. Duk wani abu na cin mutunci shine addini a wajensa ga janibin manzon Allah. Duk abin da zai soki manzon Allah shi abin da yake faranta masa rai kenan. Ci gaba.
A ziyarci manzo Allah ko bai halatta ba? Eh? Ya halatta? Da manzon Allah da ke kwance wajen da masallacin da kace ka yarda a jiya ziyarci, wane ne wane ya samu darajar wani? Manzon Allah ne ya samu darajar masallaci? Masallacin ne ya samu darajar wa?
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Madina ta samu munawwar, ta samu haske, ta samu ɗaukaka. Darajar wa?
Darajar manzon Allah.
Darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana fahimta eh? Ne?
Kaga yanzu abin da ya gaya wa almajiransa. Yanzu a wajen ku ya inganta in mutum zai je Madina ya je da niyyar ziyarar manzon Allah, ya inganta? Almajiran suka ce mu yanzu mun ya inganta, mun tattara wa Ibnu Taymiyya da idan Kayyimu da Jafaru da sauran masiyata duk shirmensu, dukka sun rabu da su. Sun ce su yanzu sun aminta cewa in suka je Makka za su je Madina da niyyar ziyarar manzon Allah za su tafi, ba da niyyar ziyarar masallaci ba. Shine ya kawo musu misali, shin Madina masallaci ne ya samu alfarman manzan Allah ko manzan Allah ne ya samu alfarman masallaci? Almajiransa suka ce masallaci ne ya samu alfarman manzan Allah. Birnin Madina ne ya samu alfarman manzan Allah ko manzan Allah ne ya samu alfarman birnin Madina? Duk haukanka, duk kwayan da kake sha, ka san cewa duk duniya alfarman manzan Allah ake ci. Allah ya ce masa wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Kowa alfarman manzan Allah yake ci, balle wani Madina. Ka'aban da aka kafa tun kafin a yi duniya saboda a girmama manzan Allah, da aka taba janabin manzan Allah, Ka'aba masai da aka juya mata baya. Shine Allah ya ce ya fita ya bar garin. Bayan ya fita ya bar garin ma Allah ya ce kar ya sake dubanta a matsayin alkibla, ya kalli Baitul Maqdis. Sai da aka samu tsawon lokaci ana duba Baitul Maqdis. Sai dai manzo Allah zuciyarsa tana son Makka din. Allah ya ce qaddara taqallubu fi wajhi, mun gani cewa kafi son Makka. Allah ya ce to falan nuwalliyannaka kiblatan tardaha. Ka ji ba, kiblatan tardaha, alkiblanta kake so din mun juyar da kai ka koma ka sake dawowa Makkan ya Rasulullahi, saboda abin da yake so shi Allah yake so. Falan nuwalliyannaka kiblatan tardaha. Wannan shine manzon Allah da muke magana a kansa.
Kowa tafi da kan abin da ba zai yi ba, zai sha wahala ya dawo daga baya. Zai sha wahala ya dawo daga baya. Abin da za ka fara bincika wannan matsalar da na tafi, ni ne haka da malamai na da su koya mai ko ijma'i a kai. Abin da kake gani ɗin nan wa'yansu malamai su ma suna ganin haka, baka isa ka ce ba malamai ba ne, baka isa ka yi musu darajar su ba a cikin ilimi. To shi yasa Shehu Usman bin Fodi ya ce ba za ka yi tada hankali ko faɗa ko jayayya kan matsala da take mukhtalafun fiha ba, sai dai mujma'un alaiha ka tafi a wani zai kawo saɓani, to za ka yi inkari, za ka yi mishi inkari. Amma mukhtalafun fi, wa'ansu manyan malamai sun ce kaza, wa'ansu manyan malamai sun ce kaza, sai ka ɗauki ɗayan maganan kana aiki da ita, to don me za ka yi faɗa?
To yanzu kun ji ƙarshen zancen ku. Ku ji ƙarshen zancen cewa yayi shin maganan da ya ce abin da kai ka ɗauka da malamanka suka koya maka ita ce magana wanda ijma'i, ko kuma ita ce maganan da akwai saɓani a kanta? Shine maganan da akwai saɓani a kanta, cewa ba a zuwa ziyarar kabarin manzon Allah sai dai ziyarar masallaci. Magana ce affar, magana da aka yi ijma'i a kanta don dozon duniya shine ana zuwa Madina ne da niyan ziyarar kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan ne saboda haka yan uwa tun da riƙa ne abinda ake magana wannan shine. Kaga dai wannan karatun yanzu ba dan daga bakin malamin su ne ba, kaga ba ƙaramin kafirta al'umma za a yi ba. Saboda haka yan uwa musulmi, a taƙaice dai in kana da hankali, in kana da hankali, in kana da hankali, abinda su Dr. Biyu ke suka sinewa suka batta, duk wani akidan da ta saba sai da kafin ya mutu duk da sai da ya barranta da shi. Kaga dai yanzu dai magana ziyarar kabarin manzon Allah ya barranta da shi, ya barranta da shi.
Maganar iyayen manzon Allah suna wuta ya barranta da shi. Maganar maulidi ya barranta da shi. To saboda haka duk abin da ake maganar nan, idan suka je suka je suka je suka kure maleji, sai su ga fa ashe fa inda suka ki suka kushe suka zaga a nan addini yake. Wani da na faɗa karatunmu na jiya akan sha rubutu, an kafirta mu, an mushrikantar da mu, amma yanzu sun dawo kanta, sun ce ba haramun ba ne. Da wurawa maganar nan tana nan tana yawo. Pantami yana ta yawo. Maganan cewa banza Allah bai san gaibu ba, jiya mun warware ta, Pantami ya dawo daga ita. Maganar riƙe carbi, malamai da yawa sun dawo daga kanta. To saboda haka, to wai kai kam wani irin balidi ne da har yanzu ana janka kamar rakumi? Kar ka zama mutashaki suna, kar ka zama mutashaki suna. Kawai kowanne jaki da alade in ya zo ya kama ragamarka, bu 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 bu, kana tafiya. Ba haka ba ne addini yake. Ka sallama wa mutum ɗaya, salaman li rajulin hal yastawiyani masalan. Amma kai ne kamar rakumi, wannan in ya zo ya je wannan ya zo ya ci mutunci manzo Allahu akbar, ya san tauhidi. Ina tauhidi daga kuma zai hada ci mutunci? Da ya zo wani ya zo ya kafirta wasu, Allahu akbar, shine malami a wajenka, saboda kai sinanne ne, kai marar amfani, marar balidi ne. Saboda haka yan uwa, wa qul al haqqu min rabbikum faman sha'a falyu'min wa man sha'a wa qul ja'a al haqqu wa zahaqa al batil inna batila kana zahuqan. Gaskiya dai gashi karara ko ina tana bayyana, in kana so ka bi, kar ka bi. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa al-Fatih lima sabaqa nasir al-haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin